ما لنا بالكبر داعي، ما لنا بقولة أنا، من تكبر في ثواني هد كل اللي بناه. ما لنا بالكبر
Shi yasa wato yana daga cikin sakamakon girman kai, duk wanda ya girman kai Allah zai kaskantar da shi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ce al-kibriya uridai, girma mayafi na ne, duk wanda ya ce zai jayayya da ni a ciki to kuma sai na kaskantar da shi, sai na tankwara shi, wato sai na kaskantar da shi, inji Allah jalla wala a hadith qudsi. Saboda haka girman kai yake da haɗari. Kuma kun ga wannan ya nuna mana haɗarin girman kai, domin shine zunubin Iblis. Da girman kai ya zama kafiri. Aba wastakbara wa kana min al-kafirin. Da girman kai ya zama kafiri. Kuma yana daga cikin sharrin da ke cikin girman kai, cewa mai girman kai Allah ba zai fahimtar da shi gaskiya ba, ba zai sa shi ya gane gaskiya ba, ba zai sa shi ya karɓe ta ba. Allah ta'ala ya ce sa'asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq. Zan kawar da masu girman kai a bayan ƙasa ba da haƙƙi ba, zan kawar da su daga ayoyinmu, daga ayoyina. Haka Allah ce sa'asrifu an ayati, zan sarrafar da su in kawar da su daga ayoyina. Su wane ne waɗannan? Waɗanda suke girman kai a bayan ƙasa ba da haƙƙi ba. Ma'ana domin babu wanda yake da haƙƙin girman kai. Duk wanda, babu wanda yake da haƙƙin girman kai. Idan annabawa ba su girman kai ba, waye zai yi? Shi yasa kuma Allah ta'ala ya ce a tilka darul akhirah naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. Gidan lahira kenan muke sanya shi ga waɗanda ba sa nufin ɗaukaka a bayan ƙasa, ba sa nufin barna. To kaga ukuba ta biyu kenan ta girman kai. Ba za ka Allah mai girman kai Allah ba zai nuna masa gaskiya ba. Sannan mai girman kai matattararsa wutar jahannama. Fa bi'sa mathwal mutakabbirin, fa bi'sa mathwal mutakabbirin. Sau biyu a wuri daban, wato ba ma a cikin suratul zumar kawai sau biyu Allah ya faɗe ta. Sannan ga ta a cikin suratul Nahl, fa bi'sa mathwal mutakabbirin. Tir da mato, wato matsuguna, matattara, makoma ta masu girman kai. Wato masu girman kai wuta ne za su shiga. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai girman kai ba zai shiga aljanna ba. La yadkhulul janna man kana fi qalbihi mithqalu habatin min khardalin min al-kibr. Wanda yake da a cikin zuciyarsa akwai kwatankwacin ƙwayar komayya na girman kai ba zai shiga aljanna ba. To wanda daga cikin sahabbai ya ce ya Rasulullah, mutum fa yana son ya zamanto tufarsa kyakkyawa, takalminsa kyakkyawa, gashinsa kyakkyawa, wato ya gyara kansa, yana so. Akwai mutane waɗanda suke haka suke, kullum ka ganshi shi tsaf tsaf, yana son kwalliya, baya son a raina shi. To yaya kuma shi yana ganin wannan shine girman kai? Yace a'a, wannan ba shine girman kai ba. Inna Allaha jamil yuhibbul jamal. Allah mai kyau ne, kyakkyawa ne, kuma yana son kyau. Saboda haka dan birni kada hankalinka ya tashi. Yace al-kibru batrul haqq wa ghamtun nas. Girman kai shine take gaskiya da kuma wulaƙanta mutane, wato da tozarta mutane da wulaƙanta su. Wato kaga gaskiya, ka san gaskiya ce ka ibi, kai ka fi ƙarfin a ce ka bi, sai dai kai a bi ka, ka fi ƙarfin a ce ka sallama, sai dai kai a sallama maka. In jayayya ake yi, gaskiya ta bayyana gare ka, ba za ka yadda ba, saboda in kai haka ka yi kaskanci, kai kuma kaskanci ba naka ba ne. Wa ghamtun nas, wulaƙanta mutane, kai ka fi ƙarfin mutane. Ka san waɗansu abin in ya kai intaha ba sa iya sallah cikin jam'i, saboda suna ganin ba yadda za a yi sahu da mutane. Akwai wani daga cikin malaman hadith, ba zan faɗi sunansa ba, a malamin hadith ne, jarabar da Allah ya jarabce shi da ita kenan. Yace ta ya za a iya je masallaci ya sahu da kowane irin mutum? Yana daga cikin abin da yasa aka yi suka akan karɓan hadisinsa. Amma daga cikin malaman hadisi ne magabata cikin mutanen Basra. Ya zo a ce a haɗa sahu da shi, ba zai ba. Shi Allah ya wato fitinar da Allah ya kai wannan tana da haɗari.
Wannan shine girman kai da dole mutum ya yaƙi da zuciyarsa kan ya bashi.
ما لنا بالكبر داعي، ما لنا قولة أنا، من تكبر في ثواني هد كل اللي بنى.